In ta burin ƙasa ne take fitowa waje, sai gabai su reacting, su action akan amaliyar aikata ta. Rashin kunya ɗabi'a ce ta ciki, in ta fito waje ne take nuna alama. Duk ɗabi'un ma na wajen da muke faɗa, duk tushen su daga ciki ne, sai sun fito waje ne. To aikin wuridi ya kashe maka na ciki, aikin shari'a na sallah su kashe maka na waje. Kaga aikin da kowane yake.
Saka da alheri.
Saka da lazumin ka da wazifarka da zakaru tarbiyanka da na sirrin Fatiha, Fatiha ne to ismi, sal Fatiha ne to ismi, duk ka hada wannan abu ake so samu. Lazimi da wazifa da zikirin juma'a ana so ya ba ma zuciya da jiki, ya kashe nafsu. Azkaru tarbiya ana so su ba mu ruhi da tafi da jazba da shauki da zauki da muhabba da alfara fillah. Wanda ka sa san yan uwa su ne akhlaq da ake buƙata a dunkule. Magana ta kyau ɗariƙar Tijjani, idan baka da akhlaq to baka kai kwata-kwata baka je da ake so. Dan ɗariƙa rago, dan ɗariƙa zuciya, dan ɗariƙa fushi, ko in ce ma wasili, wasali hasada, wasili girman kai, wasili alfahari, wasili sanin sai an ji shi, wasili san sai ya girma duka, ko kuma in ce maka ainihin arifi ko ba ka arifi san girma, arifi san sai an ji shi, arifi san duniya, arifi san kaza kaza, arifi san shura, arifi san mukami. Shi ne tambayar ko kuma na sa alama tambaya. To ka shi yawa ya ce su.
Ƙara lafiya.
Suna akwai abubuwa da yawa da ka'iku ne koyayyu a cikin gidan namu yau. Wato aikin da ke gaban mu ba ya fi ƙarfin abin da ke waje. Wallahi ba wasa. Abin da ke gaban mu ya fi ƙarfin abin da ke waje. Kamata mu shiga da abin da ke gaban mu yake cikin na wajibin mu zama kirki. Mu ma manta da duniya ne kamar mun matattu ne ma a duniya. Kawai mun tunkara abin da ke gaban mu. Shi kenan sai ka zauna lafiya. Kaka ramu da sai ka san kowa sai kowa san ka kana da wani. Da muka Allah ya san ka, ka san Allah. Shi kenan ka zauna lafiya. Ka zauna lafiya. Daga lokacin da ka san Allah, Allah ya san ka, Allah zai turo duk wani wanda kake da larurar buƙata da shi. Allah zai turo shi. Ba sai ka nemi shi wannan. Aka tsaya wani da kanka sai ka nemi mutane kai da wurin ka da Allah ta maka jama'a. Kai da a to akwai damuwa ka taro kanka rikici da yawa ka da abu da saka dole mu kalli waɗannan abubuwa mu san yadda za mu yi ɗauko gyara daga tushen yan uwa. Wannan ita ce ta ɗariƙar Tijjaniya yadda ya kamata ta zama, kuma yadda muridin ta ya kamata ya samu zama ka na gaskiya.
Amin.
Wala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Tijani. Ba za mu tsawaita maka kamar da na faɗi. Akwai sauran nukurori kusan guda huɗu nan gaba, amma duk ba za mu iya ainihin buga su ba. Akwai jawahirul qalbi as-saba, kamar da muka ainihin shuruɗul ibadi ta as-saba, akwai jawahirul qalbi as-sab'ati, wani shi ma shi ya yi magana a cikin jawahirul ma'ani nasu, su ma mu tattauna, amma duk lokaci ba zai ba mu ba, saboda kila mu ƙara kusan awa ɗaya nan gaba idan muka ɗauke su. To dama kuma mun yi alƙawarin muna son don yadda za a iya gama komai komai kuma biyar da tayi, saboda haka za mu dakata a nan.
Allah ya saka.
Allah ya karɓa mana. Wannan shi ne kamar mabuɗin mu kuma na Rabiul Awwal. Allah ya karɓa mana da abin da za mu yi na fuskantar wannan wata mai albarka.
Amin.
Jai Shekul Islam.
Uwa duka ga baki nan duka sun zo sun ziyarce mu, muna da ainihin ɗalibi ainihin sai kuma Nura ainihin da Shek Mai Diwani zai ainihin mana abin da zai mana diwani ko da ainihin abin da ya samu. Sannan muna da ainihin sai Malam Muktar Koda za su samu na albarka ko da kalmomi biyu ko da tarikatu kafin ya addu'a. Muna da sarki da samu albarka shi ma kalmar godiya kafin duk mu je gani. Idan akwai tambayoyi ɗaya biyu ɗaya biyu kan yawa, sai mu amsa daga nan sai a fara wannan abubuwa ga waje insha Allah. Akwai masu tambaya?
Tambaya.
Ko kuma yayi?
A'a, bai ba.
Akwai tambaya ita?
Akwai tambaya za a yi.
Kamar laccan da kai a game da lazimi da wazifa haka, idan mutum yana lazimi yana
Na.
Ɗan ɗage.
Na.
Ya riƙa ƙanƙan da kai, shi mai zunubi ne, kaza kaza, kawai Allah zai tunkara.
Na.
Sannan salatin, in yana salatin annabi, kamar yana so a kore masa wata ɗabi'a ta
Na okay.
Allah da nan.
Wurin takin da ɗabi'u ke.
Yawa, wurin ɗabi'u. Idan kana da ɗabi'un da yawa na banza ne, za ka haɗa su ne ko one by one za ka
Eh, ya danganta da wacce tafi ƙarfi. Inda wacce tafi dama kana so ka yaƙe ta, ka separate na ta ita ɗaya, ka tinkare ta wurin dangaza. To sai ka bi sauran duka, sai ka musu.